Ne ga Alhaji Kabiru Dusare Nigeria Limited, wanda ke da kamfanin Dusare. To yaro ne ni da yake ƙarƙashinsa, kuma muke ta hada-hadan kasuwanci. To amma muna kuma ɓangaren da ya shafi ɓangaren moto honki. To muna ta hada-hada, muna ta harkokin babura kala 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 kala, muna amfani da su, muna amfani da, amma mun fi ƙarfi yanzu ɓangaren honki, sannan mun fi ƙarfi ɓangaren cargo da kuma su hirika, baburan da 'yan siyasa suke siya. Muna ta'ammali da su sosai da sosai, daga kan babur ɗaya zuwa babur 1000 in mutum yana so. To in sha Allah in dai ya zo wajen mu ba za mu ba shi kunya ba, za mu yi mu'amala ta kasuwanci da shi sosai da sosai.
Ranka ya daɗe, za mu so mu tarihin kafuwar kamfani a taƙaice. Kuma aƙalla wannan kamfani ya kai shekara nawa, adadin matasa nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin sa?
Gaskiya Dusare, adadin mutanen da suke Dusare, duk da dai ni ma a yaro ne a kamfanin, amma mutanen da muka taso wasu ma ni ban san yawansu ba, wasu ma ban ma san su ba a yanzu haka, duk da muna kamfani guda. Sannan ni da nake yaronsa, ni kaina da nake a ɓangare guda, kuma har yanzu dai ina ƙarƙashin nasa, ina da yara na aƙalla ba ƙasara ba, ni yanzu haka ina da yara za su kai kimanin mutum 10. Amma a main branch ɗinmu gaskiya ban san adadin mutanen da suke ba. Wasu an yaye su, wasu sun yi wani wajen, wasu suna wancan ɓangaren, wasu suna nan ɓangaren. To haka dai kowa yake yana tare da yaransa suke ta ake ta mu'amala ta kasuwanci.
A kan kanka wane ci gaba da nasarori ka samu? Kuma kana ganin aƙalla yadda ka faɗa baka kana da yara da yawa a ƙarƙashin ka, ko mutane nawa ka yaye?
Gaskiya ni yanzu haka dai ni tunda yanzu ni nake tasowa, tunda ni ma ina a ƙarƙashinsa. Amma dai ni yanzu haka dai ina da yara dai aƙalla ba ƙasar ba, ina da yara na gaya miki kamar mutum 10, amma kuma har yanzu ban kai ga fara yaye yarana ba. Don haka yanzu akwai ƙannena da kika gansu a ƙasa, akwai kuma yara da suna ɗaya branch ɗin, duk wanda suke ƙarƙashina ne muke tare da su.
Me yake kawo muku koma baya?
To yanzu koma baya, shi harkar kasuwanci in dai Allah ya sa kana da nasibi, ka haɗu da mutanen kirki, ka riƙe musu amana, ka riƙe amana a harkar kasuwancin ku. In dai za ka riƙe amana a harkar kasuwancin ka, to in sha Allahu za ka samu ci gaba. Sannan kuma duk mutumin da kuka yi alƙawari da shi ka cika masa alƙawari. Sannan rashin riƙon amana da rashin cika alƙawari ba ƙaramin matsala ba ne a harkar kasuwanci. Saboda duk mutumin da zai yi mu'amala da kai ya tura maka dukiya, ka turo mai kaya, in dai sai ya yarda da kai zai ma wannan. To in dai bai yarda da kai ba, yana ɗarɗarɗa a kanka ko kuma kai mai alƙawari sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba ka cika ba, to zai guje ka. Sannan kuma zai dinga duk wanda zai yi mu'amala da kai ta harkar kuɗi zai tambaye ka ya ce waye wane zan yi mu'amala da shi ta kuɗi. In ya ji an ba da tarihin ka kana da matsala, to kowa zai guje ka. Idan kowa ya fara gudar ka a harkar kasuwanci, to daga nan za ka fara baya baya, za ka yi ƙasa a harkar kasuwanci. Saboda amana ita take kai ga mutum nasara, ita take kai ga matsayi gaba. Shine.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe za mu so ka tallata wannan kamfani ko da wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da kai.
To, wannan kamfani namu da kuma muna godiya ne da zuwan da aka yi aka ɗan tattauna da mu. Sannan kuma Allah ya ɗaga wannan gidan TV mai albarka. Sannan kuma kasuwanci muna ƙara tallar kasuwancin mu. Ga duk wanda yake neman mu zai tuntuɓe mu a kan lambar waya kamar haka: 08038465227. Wannan lamba na ne. Sannan kuma akwai Airtel wanda 07088807726. Duk wanda yake neman mu zai tuntuɓe mu a wannan lamba. Gashi muna nan Fage, masallacin Fage, muna nan lamba 170 Murtala Muhammad Way.
Mun gode, ranka ya daɗe, ba lokaci.
To ina godiya sosai da sosai. Allah ya ɗaga wannan gidan TV yadda suka zo suka fira da mu. Allah Ubangiji kuma su ma ya taimake su ya ba su abin da suke nema. Na gode sosai.